A cikin shirin namu na yanzu, bayan labaran duniya, za ku ji cewa a Najeriya wata babbar kotu a jihar Sokoto ta ba da umarnin dakatar da tuɓe sarakuna 15 da gwamnatin jihar ta ba da sanarwar cire su a can baya. To sai dai gwamnatin jihar ta ce an makara.
To hitar da ita da suka yi ya zama ihu bayan hari, domin ko da suka shaida jiya ko shekaran jiya ko suka hitar da ita dai, ta riga dai ta ɗebe efficacy ɗinta, babu shi.
Sannan za ku ji alƙiblar da 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da Donald Trump za su mai da hankali a muhawarar da za su fafata a daren yau, da kuma muhimmancin irin wannan muhawara ga demokuraɗiyya a ƙasashe masu tasowa, musamman na nahiyar Afirka. Kan wannan ne kuma muke fatan za ku kira can gaba a cikin shirin domin bayyana ra'ayi. Muna kuma nan tafe da shirin yanayi da muhalli. To amma duk kafin waɗannan sai mu fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Masu zanga-zanga sun sake koma kan tituna a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a yau Alhamis. Suna masu cewa ba sa tunanin maganar da shugaban ƙasar William Ruto ya yi na dakatar da kudurin doka haraji da ba amince da shi ba ta gaske ce. A nan 'yan sanda ne ke harba barkonon tsohuwa don tarwatsa cunkoson jama'a a gundumar kasuwanci ta Nairobi, inda aka rufe yawancin harkokin kasuwanci. Sakon masu zanga-zanga zuwa ga shugaban ƙasar a fili yake. A nan masu zanga-zangar ne ke gaya ma VOA cewa ba sa tsoron yin zanga-zangar ko da ana harba barkonon tsohuwa hagu da dama.
The police are trying to scare us away, people who have come to peacefully protest.
Rege ya ce 'yan sanda suna ƙoƙarin tsoratar da mu mutane da suka zo zanga-zangar lumana fa. Ni dai na zo don yin zanga-zangar lumana ne, amma shugaban ƙasa lokaci yayi da zai yi murabus.
For him, it's time for him to go and resign.
Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyin haɗawa ya nuna cewa yunwa a ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita ta kai wani mataki da ba taɓa gani ba, inda sama da mutane miliyan 25 ke fuskantar yunwa mai tsananin gaske, ta yadda ma wasu 755,000 ke cikin mawuyacin hali, sannan wasu yankunan ƙasar da dama na fuskantar haɗarin matsananciyar yunwa. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Alhamis, babbar daraktar hukumar samar da abinci ta duniya Cindy McCain ta faɗa cewa tawagar hukumar WFP na aiki dare da rana cikin mawuyacin hali don isar da agajin ceton rai. Amma duk da haka waɗannan alkalma sun tabbatar da cewa lokaci na saurin ƙurewa ta yadda ba za a iya daƙile yunwar ba. Cindy ta ƙara da cewa ga duk mutum ɗaya tak da muka iya baiwa agaji a wannan shekarar, akwai wasu guda takwas da suke tsananin buƙatar tallafin. McCain ta ce masu aikin agajin jin kai na buƙatar ƙarin kuɗaɗe cikin gaggawa, sannan kuma don a faɗaɗa aikin da yawa ta yadda za su iya bunƙasa ayyukan agajin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan shafa sama da watanni 8 ana wani ɗan yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, yanzu ɓangarorin biyu na barazanar tsunduma yaƙi gadan-gadan. Amurka da ƙasashen duniya suna fafutuka ganin an kwantar da hankula da kuma fatan ganin an warware rikicin ta hanyar diflomasiya. Har zuwa yanzu ba su iya nasara ba, kuma da yiwuwar lokacin sasantawa ta hanyar siyasa na wucewa. Muddin yaƙi ya ɓarke, Isra'ila za ta fuskanci babban ƙalubale a Labanin sama da yadda ta fuskanta a hannun ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya gargaɗi Isra'ila a makon da ya wuce cewa ƙungiyarsa na da sabbin makamai da kuma gogewa, sannan ta wallafa wasu hotunan leƙen asiri da aka ɗauko a cikin arewacin Isra'ila, waɗanda ke nuna tashar jiragen ruwa ta Haifa da wasu wurare masu nisa daga kan iyakar Labanin da Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗa a yau Alhamis cewa an kashe ɗaya daga cikin sojojinta kuma wani ya ji mummunan rauni yayin wani farmaki a yankin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. An kai farmakin ne a Jenin, inda shaidun gani da ido suka bayar da rahoton fashewar wani bam da aka dasa. Sojin Isra'ila sun kuma ce a yau Alhamis sun kai hare-hare ta sama a garin Khan Yunus da ke kudancin Gaza.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Wata babbar kotu a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ba da umarnin dakatar da tuɓe sarakuna 15 da gwamnatin jihar Sokoton ta Ahmad Aliyu ta ba da sanarwar cire su a can baya. Hakan dai ya biyo ne bayan karar da biyu daga cikin sarakunan da aka cire suka gabatar a gabanta, suna kalubalantar cire sun da aka yi, wanda kuma suka ce ya saba ka'ida. To sai dai kuma gwamnatin jihar ta bayyana umarnin na kotu a zaman ihu bayan hari. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Sarakunan Tambuwal da Kebbe ne suka garzaya kotu, inda suka shigar da kara gabar kotun wadda mai shari'a Kabiru Ibrahim Ahmad ya jagoranta, da ta bayar da umarni na dakatar da duk wani abu da ya shafi tuɓe su. Akan haka ne na tuntuɓi wani masanin lamuran shari'a kuma mai sharhi akan lamuran yau da kullun, Barista Alkali Sidi Bello, akan kome wannan yake nufi a idon doka.
Wannan oda ce ta wucin gadi wadda aka cewa kowa shi koma ma inda suke. Watan abinda wannan oda ka nuhi kenan, da sadda aka ba da wannan oda, to ba za ka koma ce ma Sarkin Tambuwal tubabben sarki ba, ba za a kuma ce ma Sarkin Kebbe da wannan sarakuna a matsayin tubabbi ba, domin kotu ta dangana ko ta jingine tubewar da an kai musu har sai ta ji korafinsu wanda za su gabatar a cikin wannan shari'a din, wanda aka ce ma interlocutory applications ko kuma a motion on notice, wato ga lokacin da za a aika musu abokan shari'a su zo su kawo dalilansu ko kuma su karyata ko kuma su hujjantar da abin da sun kai cewa an yi shi bisa ka'ida ko kuma bisa ga shari'a ko bisa matakan da shari'a ta shata na cewa kafin a tuɓe mutum sai an bi su.
To ko yaya 'yan ƙasa ke kallon wannan lamari? Barista Sidi Bello yana mai ra'ayin cewa
Wannan shi ka nuna cewa dimokuraɗiyyar mu ta fara balaga, inda kowane matakan gwamnati da kuma matakan sarautu da wani ɗan ƙasa idan ya ji an yi mishi ba daidai ba, yana da ikon ƙalubalanta abin da an ka mishi ba daidai ba ne. Amma fa mu sani, duk wanda ka ɗauka aiki, doka ta baka damar ka aje shi aiki domin kai ka biya ne.
Suna na Shafi Ibrahim Shatima Mainiyo. Eh to, dama haka muke tsammani daga kotu ai. Abu ne wanda muke ganin ana yi wasu wurare. Kotu dama an gina ta saboda kai kariyar ra'ayinka ko kuma hakkinka ko kuma wani abu da kake ganin an taushe ma, sai ka kai domin kotu ta bincika ta ga abin da ake idda gaskiya ne. In gaskiya ne, ita kuma ta kwato ma hakkinka ga wannan.
Na tuntuɓi babban lauyan gwamnati na jihar Sokoto, Barista Nasiru Muhammad Binji, akan ko gwamnati na da masaniya akan dokar da aka bayar na dakatar da ita daga ci gaba da tuɓe sarakuna. Barista ya ce gwamnati tana da masaniya, sai dai umarnin ya tashi daga aiki domin an bayar da shi ne ranar 13 ga watan Yuni na wannan shekara, kuma ka'idar irin wannan umarnin sati ɗaya yake yi kafin ya tashi daga aiki.
Dama ita wannan oda, abin da aka ce akwai abin da aka ce ma emergency, in akwai wani abu na gaggawa ake ba shi ta, kuma ga abun da wanda mafi yawanci yakan lalace wanda ake buƙatar gaggawa a bashe ta. To kaga wannan babu ma wani gaggawa ciki, amma dai kotu ta bashe ta saboda nata fahimta, wannan kuma wani abu ne daban. To hitar da ita da suka yi su masu kara ya zama ihu bayan hari, domin ko da suka shaida jiya ko shekaran jiya ko yau suka hitar da ita dai ta riga dai ta ɗebe abin da ake nufi da nata, me aka ce mashi, efficacy ɗinta babu shi.
Saboda haka yanzu suna nan tubabbin su na sarakuna.
A suna nan, babu abin da ya canza.
Gwamnatin Sokoto dai a kwanan nan ta fuskanci ƙalubale daga sassa daban-daban akan batun da ya shafi sarakuna, duk da yake ta fito fili ta musanta yadda jama'a suka fahimci dokar da take yi wa kwaskwarima ta naɗin sarakuna. Sai dai kuma yanzu haka majalisar dokoki a jihar na ci gaba da aiki akan wasu dokoki, ciki har da dokar da ta shafi sauya fasalin hukumar zakka da wakafi, wadda dubban jama'a ke cin moriyarta. Idan aka sauya dokar wannan hukumar, ayyukanta za su koma a hannun gwamnati, abinda kuma suka gani zai iya kawo naƙasu ga ayyukan ta hukumar zakka da wakafi. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. To kamar yadda muka so mu kawo muku a shirinmu na rana, shirye-shirye sun kankama na gudanar da muhawara tsakanin 'yan takarar shugaban kasa a babban zaɓen shekarar nan ta 2024 na nan Amurka, wato shugaba Joe Biden da tsohon shugaban kasa Donald Trump, waɗanda duk suke neman sake zaɓen su a wa'adin mulki na biyu. Ibrahim Ka-Almasi Garba ya tattauna da Farfesa Bello Makama, wani mai fashin baki kan lamuran siyasa a nan Amurka, domin jin alƙiblar da za a mai da hankali a muhawarar da kuma irin tasirin da take da shi ga tsarin demokuraɗiyya, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka da ba kasafai ake yin irin wannan muhawarar ba.
Na ɗaya dai, a tarihance duk wanda ya samu nasara akan wannan muhawara yawanci da ake yin ta a Amurka ta hanya biyu ce. Za ka iya Yin abin da ake cewa kai go under the skin na mutum, ko kuma ka taɓo lakarsa, ka taɓo wasu abubuwa da suke personal. Na biyu, za ka iya bin hanyar aiki a gwamnatance da kai a ƙasar kake tunanin saboda waɗannan aikin ya dace a zaɓe ni. Hanyoyin da shugaba Biden zai iya bi ya samu nasara a wannan muhawara da za su tafka da Trump. Hanyar da zai iya bi, zai iya cewa ai Trump yana da tuhuma-tuhuma da yawa, yana da kamar tuhuma guda huɗu. Tuhuma ɗaya ma an same shi da laifi a jihar New York a kan count har 34. To zai iya gaya Amurkawa cewa ku Amurkawa ku buɗe idonku, wannan mutumin fa zai iya zama prisoner, ga kuma laifukan da ake tuhumarsa da su. Na biyu, January 6, saboda akwai mutane da yawa da suke tunanin dawowar Trump ba za ta kasance alkhairi ba ga nan da nan ƙasa Amurka, saboda mai jiya ta yi ballantana yau. January 6, kowa ya san abin da ya faru a tarihinci a Amurka, ya tsorata masu gudanarwa ta ƙasar da kuma ma 'ya'yan ƙasar. Zai iya kuma taɓo harkokin gwamnati kamar bill na immigration, wanda yake duk masana sun yi magana akan cewa da an samar da wannan bill ɗin da zai samar da tsaro a boda ta America, da duk wasu abubuwa ba su faru ba akan harkar immigration. Zai iya zancen kan cewa a yi mutanen Trump da shi kansa Trump tsatsauran ra'ayinsu ya yi yawa. Sannan kowa ya san magana ta abortion na Amurka magana ce babba. Sannan zai iya taɓa harkar policy na ƙasashen ƙetare. In ka duba shi ma Trump yana da hanyoyi da zai iya bi ya samu nasara a wannan muhawara da za a yi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, ba faɗa da malam ba daren. In ka duba maganganun da Trump yake ta yi a cikin satin nan kan cancanta Biden kan shugabancin Amurka, kamar ta cewa Biden yana wandering a taron da aka yi na G7, ya tafi sai da shugabar Italiya ta jawo shi akan fundraising da aka yi a California, shi ma ya tsaya kamar gunki sai da Obama ya ja shi. Sannan in ka duba harkar immigration ita kanta, yanzu ka duba 'yan Amurka da aka dinga kashewa a kwanakin nan. Sannan zai iya magana akan foreign policy, shi ma harkar ƙasashen waje, na cewa ai lokacin da ya yi ba a sami yaƙi ba, yanzu in ka duba me yake faruwa a Middle East, me yake faruwa a Ukraine. So kowa yana da hanyoyin da zai bi.
To, Prof, kana ganin muhawarar 'yan takarar shugaban Amurka na tasiri kan makomar tsarin demokaradiyya a sauran ƙasashen duniya? Kana ganin akwai wani abun koyi ga Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka?
Abin da zan ce a nan shine ba ma koyi ba, ya dace a ce ƙasa kamar Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka suna yin irin wannan abu, saboda mulki ne na jama'a kake nema ko kayi kake son ka ƙara ɗorewa a kansa. Ta wannan hanyar mutane za su iya ganewa cancantarka da fasaharka da ƙwarewarka da kuma manufofinka da ka zo da su za ka yi musu. Yau kuma ku zaɓe ni saboda abin da na yi a jiya kuma abin da zan muku a gobe.
Farfesa Bello Makama kenan, mai fashin baki kan lamuran siyasa a nan Amurka, a zantawarsu da Ibrahim Ka-Almasi Garba. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai nazari ne akan matsanancin zafin da ya gigita mahajjata a ƙasar Saudiya a cikin makon da ya gabata, wanda bayanan ma'aikatar lafiyar ƙasar ta Saudiya ta ce akalla mutum 1,300 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon yanayin matsanancin zafin. Abokiyar aiki Hauwa Umar, wacce ita ma ta amsa kira a bana, ta haɗa mana rahoto akan wannan lamarin wanda za ku ji wani gutsirinsa.
Hakika zafin kan sa mutane su rasa ruwa a jikinsu, da hakan kan kai ga illar zafin ya haifar musu babbar illar hawan jini ko ma su yanki jiki su faɗi. Babban likitan alhazan Najeriya Dr. Abubakar Adamu Ismail ya tabbatar da mutuwar hajiyar Najeriya ɗaya A sanadiyar zafin.
Wacce mutanenmu suka yi ganganci aka kaita wannan fili. So wannan shine ganganci ne na kin karawa, ka kai kanka cikin halaka. Malamai sun yi bayani wannan. Saboda haka don Allah, har yanzu ba a fita daga Makan ba, kuma wannan zafin shine ko a Mina ne ko a Makka ne ko a haram ne, duka ko ina ne yana nan. So a kiyaye da Allah, rigakafi ya fi magani.
Jami'ar labaru ta hukumar alhazan Najeriya Fatima Sanda Usara ta bayyana yadda suka yi ta ƙoƙarin agazawa alhazan da zafin ranar ya galabaitar.
Da muka fita muna zazzagayawa, Allah kaɗai ya san yawan mutane da muka samu. Wasu sun jikkita sun faɗi, wasu mata ne tafiya ma ba sa iya yi sai kuka. Muna neman su muna komar da su har mu kanmu muka ɓata kuma a cikin rana. To kun ga irin wannan mu kanmu sai mu shiga cikin hatsari. Muna da labarin cewa mutane da yawa cikin fararen nan sun faɗi sun rasu a dalilin zafin rana. Akwai wadda muka ganta yar baka ce amma ba yar Najeriya ba. Ta faɗi ana mata irin abin da likitoci suke yi na danna ƙirjin nan, ana mata la ilaha illallah, ana mata kalmar shahada. To kaga duk waɗannan zafin rana ne, kuma tunda an hana mutane kan su fita kuma ba su hannu ba, ai dole Saudi Arabia ta datse kuma ta sa kowa ya zauna a wuri ɗaya.
Akan wannan batu ne a wancan lokacin na tuntuɓi Farfesa Adamu Idris Tanko, masanin ilimin kimiyyar ƙasa da al'amuran sauyin yanayi kuma shugaban jami'ar Baba Ahmad da ke birnin Kanon Dabo a Najeriya, wanda ya ce ɗumamar yanayi ne babban dalilin wannan matsanancin zafin da aka fuskanta a Saudi Arabia, kamar yadda ake fama da shi a wasu sassan duniyar, ba cunkoson mutane ba.
Wannan matsanancin zafi da ake samu ake fuskanta a Saudi gaskiya ba wai yau aka fare shi ba, sai dai kamar yadda muke faɗi kusan duka kowane yanki na duniya cikin 'yan shekarun bayan-bayan nan abin ya ta'azzara, ya fi ƙarfin yadda aka saba samu. Cikin 'yan shekarun nan kusan wannan yanki gaba ɗaya wanda za mu iya kira Middle East, yanayin zafinsu ya yi sama. A bana Allah ya sa an yi aikin haji a wannan wata na watan shida, wanda daman lokaci ne da ana samun tsananin zafin rana. Musamman wannan yanayi shine wanda rana ke zuwa kamar tsaka daga ga 12 rana muka na yanki namu na misali na Najeriya, ina ba da misali na Najeriya, 12 zaka ga rana ta raba. To haka su ma duk yankuna na Middle East kusan irin wannan yanayin muke fuskanta. To musamman kuma abin da ya ƙara ta'azzara shi shine Saudiya na cikin kamar hamada, desert ne. So a desert za ka ga rana ba shi da wani abin da yake shiga ciki, kamar ya ɗan lulluɓe shi, babu hadari. Kuma a duba kamar garin Saudiya za ka ga ko bishiya gaskiya ba su da yawa kamar yadda za ka ɗauka. So duk wani abu da zai kawo sauƙin rana gaskiya babu. So wannan yanayi ne mai zafin gasken gaske, ba kawai a cikin garin Saudiya saboda wai a ce alhazai sun taru, a'a, yanayi ne na kamar da ake magana na sauyin yanayi ya ta'azzara shi, kuma duk yankin ne ya shafi duk yanki. Sai dai a da yake a Saudi da yake akwai cincirin da mutane, kaya kamar bana ana da alhazai ana ba da kiyashin wajen miliyan 1.800 a suka zo aikin hajji. Kuma yanayin zafi idan aka sa shi a ma'auni na Celsius yakan kai har wajen 52, wanda ko mu a nan arewacin Najeriya gaskiya ba mu cika samun ya kai har 45 ba ma. To amma in ya kai har 52, kaga wannan ya fi ƙarfin yadda za ka iya kwatanta shi ga duka mutumin da yake nan Najeriya ma ya fahimta. To zafi ne mai zafin gasken gaske. Kuma in aka samu wannan yanki na yadda rana tana kan a dan adam, gaskiya zafi ne wanda ba shi da ba zai iya misaltuwa ba. Sannan kuma da yamma saboda babu hadari za ka ga an sami yanayin ya sanyaya, wanda watakila da dare za ka ji sanyin shi kuma ya wani, domin babu hadari, babu wani gajimare da za a sami yanayin da zai ɗan rufe. To sai ga ranar ta shigo da zafi, da daddare kuma gaba ɗaya kamar ta ɗauke. To wannan shine yanayin da yake Saudiya, kuma ba garin Saudiya ba ne kadai, gaskiya yankin ne gaba ɗaya na Middle East.